Ya zagi Imamu Ali, ya zagi wani Imamu Ali ma. Na'am. Abu Sufyan ya je gindin Uhudu ya tsaya inda ya kuwa bayan abin da aka yi na kashe masa din na tare da shi da ba'alin 'ya'ya, da ɗansa ya zama shi ne halifan musulunci. Me yayi? Yana littafanmu manya. Ya je ya tsaya kan kabarin Jarmai Hamza, ya ce to kun gama yaƙe-yaƙen da karkashe mu, kuma yanzu lamarin ya dawo hannun duk yadda da kuka yi mu kuka ginawa. Me za ka ce mun Hamza a yau? Wannan shi ne abin da ya aikata a kan kabarin Jarmai Hamza, ya je faɗi wannan. Mu'awiya kuma ya ce yana son a jawo masa dam, don haka a bi masa da diga ta kan kaburburan shahidan Uhudu. Aka bi da diga ta kansu, aka dinga tsaran dutsen Uhudu da diga, sai da aka tono Jarmai Hamza, sai da aka fito da shi. A zaton Mu'awiya za a sami gawar Jarmai Hamza ta zama ƙasa. Shi kenan shakka ta shiga jama'a. Dama annabi ya ce kaza kan shahidai, to ƙarya ne. Sai ga Jarmai Hamza ko jinin jikinsu bai bushe ba. Yana cikin manyan littattafanmu. Haka aka yi. Jama'a, wannan shine irin abin da a tarihance ake ta gwagwagwa da su. Bari faɗan wannan shine shi'anci kan kishin annabi da nasa daga waɗannan miyagun magauta, ƙara ƙarfinsu a yaƙarsa ya fi ƙarfinsu da ƙarfin Allah, suka canza salon faɗa da shi. To ba wannan ne mummuna ba a yau, duk mun wuce wannan. Kun ga wannan zancen ana daina shi gaba ɗayan. A'a, harin da suka kai wa ma'aiki a cikin saƙon da ya bari, wannan shine a yau babban musiba. Ko akwai mai Musa wannan? Akwai mai Musa ta? To jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk gayyar hadisan nan da muke ta fito da su, ci gaba ne na ɗaukan fassan yaƙin Badar da abin da aka yi musu a ciki. Ɗamara ce ta canja ta fasalin yaƙi. Allah ya kai mu wani satin, wadda shi ma wani satin ita zami, sai wani na saman Allah ya kai mu. A shi zan muku karatu in sharhanci basattu namiratan laysa alayya saubun gairuha. Da Allah nake rantse muku, karatun da zan biya musu duk ba su taɓa sanin sa ba, ba su taɓa jin sa ba, ba su taɓa sa duk ƙarya suke, ba su san shi. Inda wanda ya san shi, gara ta sati 2 nan na kuma ƙara menene ma'anar wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba cika baki nake tahaddusan bi ni'matillah. Kakkafin su ba su san wannan karatun ba, sai na biya musu. Zan dinga gaya muku, kuna buɗewa, kuna duba, kuna dafa kai. Ba su san shi ba, a guna za su ji shi. Amma inda wanda yake sanya magani na, to ga shi na nuna wa duniya iyakatar ya nunantawa. Fito da baƙin da yake ƙarƙashin wannan karatun, shi kenan duniya za ta yadda cewa cika baki nake. Amma yau na ce babu, kun kawaita. Sati 2 sun wuce, na ƙara muku 2 su wuce, ku kawaita. In fito da karatu ku ce da mutane shaci faɗi nake, za su ɗauke ku dabbobi. Idan da wanda a cikinku ya isa malami, wannan baƙin da na ja na nuna gurin yana da sharhi a littattafan da suke ɗaukunanku, yau maza maza ya shiga ya bincika yadda na bincika, ya duba yadda na duba, ya fito da abin da nake cewa a kai ƙarƙashi don ya nuna wa duniya ƙarya nake. Amma idan girar da na yi kanku ta tabbata ba ku san karatun ba, to ko kun ki ko kun so, dukkan ku durƙushe kuke ɗalibai a gabana.
Ku da son ku ba ku san hadisi ba, ku jira ni na biya muku shi, ba ku san shi ba. Kuma duniya ba za ta taɓa sauraron ku ba. Abin da zai sa a saurare ku, wannan lakaci hancin da nake muku a ilimance, inda ɗan da ya haifu ya fito ya ƙwace ku dukan. Ina masu naɗewa su koya wa yara? To na faɗa wannan hadisi, labistu namiratan laisa alayya saubun gairu ha, ku koya musu su fito su bayanin me nake son faɗa, me a ƙarƙashin gun, menene a ƙarƙashin gun. Na ba su sati 2. Idan sassauƙa ne abin, ba sai na biya muku karatun ku tafi ku tambayi kwamfuta ba. Yanzu kwamfuta ba ce ta gaya muku ba. Da haka za ku wanda ya isa malam gagun da zai nuna, gagun da iliminka zai ƙwace ka, gagun da digiri 3 zai ƙwace ka, ga abun da za ka nuna kwanjinka asalin. Amma a fito alakaci hancinka kai kawai, sai gaba ka zo ka ce za ka koya yara rashin kunya su fito su haka za a yi ta daka ka. Ayarin Allah na tafiya da ka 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 ka. Don haka ga tana kuma ajiyewa. Ina salafawa, ina yaransu? Yau ga jahili ya jira, yau ga mai cika bakin ya cika, yau ga cika bakin. In ƙarya ne fito ka cika kai ma. Idan ƙarya na sa a cika baki, to ga shi na cika, kai ma fito ka cika. Basattu namiratan laysa alayya saubun gairuha. Inda wanda ya san hadisi kakkaf salafawan duniya duka, na daina cewa na Najeriya, na ce na duk duniya. Inda basalafan da ya isa, to ya kwaye wannan hijabin kunyar da yau na saukar a fuskar sati 2 ya sharhanci wannan hadisi. Na faɗa cike da baki, don ka sace bakin ka samu abin faɗa, kuma na ƙaskai ka ɗaga, ku haɗu ku yi mutum, ku tattara guguda ku dunkula shashin, ku tallafa wa shashi, ku gaya wa fararen nan ga wani baki ya lakaci hancinsu, ku gaya wa tsofaffin nan ga wani yaro ya lakaci hancinsu, ku gaya wa malaman nan ga wani jahili ya lakaci hancinsu, ku gaya wa masana hadisi ba cika baki ne ilimin hadisi ba, ga gun da za a zo a nuna shi. Basattu namiratan laisa alayya saubun gairuha. Ina jiran ku sharhance ta, in kun gaza ku koma gefe ku jira karatu a biya muku shi. Ba ku san shi ba, ba ku san shi ba.